Demokuraɗiyya ne. Malam, da Allah ɗan koma can baya, je ka can baya, da ka ɗan ɓata mana huɗuba mu. Da Allah ka tashi ka koma can baya. Yi haƙuri da Allah. Ka koma can baya, yana shiga mana cikin rekod ɗin mu, da ka ɓata mana. Ka tashi, da ka ɓata mana, ka yi haƙuri da Allah. Ku ɗaga, ku ɗaga shi, tashi, haba. Ba ma ya je waje, ya je can baya dai kawai, yadda ba zai shiga rikodin ɗin mu ba. Tunda kana da darura sai ka koma gefe. Sai can baya da tarinsa da komai ba zai shiga rikodin ɗinmu ba. To na ɗan kauce akan abin da nake.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Alhamdulillah, zan yi magana akan shi wannan Dr. Himar, maganganu guda uku. Magana na farko shine wannan abu wanda ya yi wa ɗaya daga cikin masu sauraronsa, almajiransa, na isa'atul adabi, na munanta ladabi, wanda wannan abu ya saɓa ma koyarwa Allah, wannan abu ya saɓa ma koyarwar manzon Allah. Ɗalibanka masu sauraronka ma ba za ka saurara musu ba, Dr. Jaki? Ɗalibanka ba da suke karatu a wajenka ba za ka mutunta su ba, kana musu koran kare? Wannan ba ɗabi'ar manzon Allah ba ne. Ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasanatun, a wata riwaya iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kasira. Babu kyakkyawan ɗabi'a a cikin mu'amalarka, Dr. Idrisu. Wanda ya zauna da kai, ni ina nan da su da yawa, a nan garin ma akwai almajiran da sun zauna a ƙarƙashinka, amma ba abin da suke sai illa Allah, Allah wadai da ɗabi'unka. Yanzu ƴan uwa ku duba ku gani, a cikin almajiransa ne fa wani yake ɗan yin tari. Babu inda aka ce idan mutum yana tari ka ainihin tsangwame shi, ka hantare shi, hasa ma ka kore shi, wai dan kawai tarin shi zai iya shiga cikin rikodin da suke. Wannan ba addinin musulunci, wannan ba girmama humanity ba ne, wannan ba girmama mutuntaka ba ce, wannan wulaƙanta addini ne, wulaƙanta mutum ne. Ko malam mai ahalari ya gaya mana abubuwa da suke haramun musulmi ya ma ɗan uwansa. Ya ce wa takwifihi wa ihanatihi, da ainihin tsoratar da musulmi haramun ne, wulaƙanta musulmi haramun ne. Yanzu yana zaune a wulaƙanta shi a ce tashi koma baya, dan Allah ya sauka mai da lalurar da kai kanka Dr. Jaki baka fi ƙarfin Allah ya sauka maka da wannan lalurar ba, kawai saboda kar tarin shi shigo cikin rikodin naku ka kore shi, ka ce ya tashi. Har wasu ma suna cewa a kore shi ya fita. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa kar ku rinka tsanantawa, ku sauƙaƙa kar ku rinka tsanantawa. To kai addininka addinin tsanani ne. Bayan Allah ma ya gaya ma ma'abota littafi, ya ahlal kitabi la tagalu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. Ya ku ma'abota littafi, kada ku zurfafa a cikin addinin ku, duk abin da za ku faɗa game da lamarin Allah ku faɗa gaskiya. Kuma Allah da kanshi yake gaya mana yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin ku da sauƙi, Allah baya nufin ku da tsanantawa. Sai gashi kai komai naka baka da aiki illa tsanantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ad-dina yusrun, shi addini sauƙi ne. Sai ce wala yushaddu dina ahadun illa galabahu, babu wanda zai tsananta a addini sai addini ya zo ya rinjaye shi. Wannan bai inganta ba, wannan abin da ka aikata saɓa ma ɗabi'un manzon Allah ne. Mutum yana tari ka kore shi, rashin lafiya ne fa, ko ba kowa ke ɗora ma kowa wannan rashin lafiyan ba face Allah. Wannan yana nuna baka da mu'amala. Dr. Idrisu, yana nuna baka da mu'amala. Baka da mu'amala kwata-kwata. Baka san darajar mutane ba, baka san darajar almajiranka ba. Waqiru man tu'allimunahu ilma. Annabi ya ce ku girmama wanda kuke koyar da su ilimi. Wa waqiru man tata'allamuna minhu ilma. Kuma masu koyon ilimi ku girmama wanda kuke ainihin ɗaukan ilimi a wurinsa. Amma kai babu ihtirami tsakaninka. Bayan Allah tabaraka wa ta'ala ɗan gurgun ya saukar da sura ta shawara a tsakanin sahabbai, suratul shura. An yadda ma a yi shawara da juna, sannan a girmama juna, a karrama juna.
To amma da yake jakin jaki ne, ka zo ka ci mutuncinsa, ka kore shi. Bayan Allah yana gaya mana walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Allah yake cewa ya Rasulullahi walau kunta fazzan galizal qalbi, da zaka zama mai yawan fushi mai kaurin zuciya. Allah ya ce manzon Allah lam faddu min hawlika, wallahi da sahabbanka sun gudu sun bar gefenka. Sai Allah ya ce fa'fu anhum, in sun yi abu kai musu afuwa. To yanzu kai da jaki da kai amfani da wannan ayar, in laifi ba afuwa za ka yi mai, amma da yake jakin jaki ne kai ka kore shi a masallacin. Wastaghfir lahum, ku nemi musu gafaran Allah. Sai Allah ya ce wa shawirhum fil amri, in wani al'amari ya taso muku ku yi shawara da su. Amma da yake jakin jaki ne ka kore shi saboda Allah ya ɗoro mai lalura. Kuma kai kanka wani zubin kana yin karatun ai kana yin tari, kuma tarin naka yana shiga. Babu wanda ya ce rikodin naku zai lalace ko tarin ka zai lalata rikodin saboda rashin sanin darajar humanity na ɗan adam. Saboda haka lallai Dr. Jaki wallahi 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 kai jaki ne. Wallahi masaluhum ka masalil himari ya hamilu asfara. Wannan ɗabi'a taka wallahi al'azim Dr. Jaki ba ɗabi'ar manzon Allah ba ce. Kai ka zama irin mutanen nan na ata'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusahum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Masu ba mutane umarni su aikata aikin alkhairi amma suna mantawa da kawunansu. To ka zama irin amartukal khaira lakin ma atamartu bihi kenan, wa mastaqamtu fa ma qawli laka istaqimi. Na baka umarni ka aikata aikin alkhairi, ni ko bana amsa, ni ko bana aikatawa. Wannan ita ce ɗabi'ar ka ta Jaki. Kana cewa mutane su riƙe tauhidi su bi Allah, amma kai baka da tauhidi. Inda kana da tauhidi ka san wannan tarin cuta ce Allah ya kawo mai, kai ma zai iya kawo maka, me naka na koran shi a masallaci? Kaga wannan babu tauhidi, ya zama Dr. Shirme. Eh, afala taqilun? Amartuka alkhaira lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli lak istaqimi. Ka zama cikin irin mutanen da Allah ke cewa yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, ko yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Masu faɗan abu a baki bai kai zuciya ba, tauhidi a baki amma cikin zuciya mugunta da ganin keta da ru'yatul fadl ala gairi da hassada da keta da rashin girmama babba. Duk wa'annan sufofin kai Dr. Idris, Allah ya shirye ka in mai shiryuwa ne kai. ‘Yan uwa, zan yi magana akan abubuwa guda biyu wanda Dr. Jaki ya taɓa tattaunawa akan wannan ƙadiyar. Wannan littafi ne na Siyar A'lamin Nubala na babban ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban Ibn Taymiyyah wanda ake kira Imam Zahabi. To ga mujalladi na ɗaya da mujalladi na biyu a haɗe. Al-mujalladu al-awwalu wal mujalladu sani a haɗe. Akwai wani lokaci da Dr. Jaki ya zo ya ce Abu Ɗalibin wan baban manzon Allah ɗan wuta ne. Abu Ɗalibin. Duk da mun san sai na Abu Ɗalibin baban Ali ya ba manzon Allah kariya wanda a zamaninsa ba wanda ya ba manzon Allah kariya irin wannan. Ya so manzon Allah irin soyayya da babu wanda ya so manzon Allah irin wannan. A ƙarshe ma ya yi baitota na yabon manzon Allah da kuma jinjina wa manzon Allah, har ma a cikin baitotan ya ce ya yarda da addinin musulunci addini ne. Shi sa mu a namu fahimtan Abu Ɗalibin musulmi ne, ɗan aljanna ne. Domin yana cewa qad alimtu anna dina Muhammadin, sai ya ce min kairi adyanal bariyati dina. Haƙiƙa ni Abu Ɗalibin na san anna dina Muhammadin, lalle addinin Annabi Muhammadu, min kairi adyanal bariyati dina, shine mafi alkhairin addinai gabaki ɗaya a wurin Allah. Wanda malamai sun yi mabambantan bayanai, duk da akwai wani ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, a Sharif, wanda Sharif ya kawo shi a cikin littafin Asnal Madalibi fi Najati Abi Ɗalibin. A cikin wannan ainihin littafi ya kawo gamsassun hujjoji wanda in kai ɗalibin ilimi ne ka je ka duba, wallahi ba za ka ƙara bari a ce Abu Ɗalibin ɗan wuta ba ne. Za ka tabbatar da ya kawo gamsassun hujjoji Abu Ɗalibin ɗan aljanna ne, wan baban Aliyu. Domin shi Abu Ɗalibin wan baban manzon Allah ne, wan Abdullahi ne. An fahimta ko? Akwai Abu Ɗalibin, akwai Abbasu bin Abdul Muttalib, shi Abbasu kenan, baban Abdullahi ɗan Abbas. An gane ko? Abbasu bin Abdul Muttalib, sannan akwai Abu Lahabin, sannan akwai Abu Ɗalibin. Wa'annan duk yayyin baban manzon Allah ne.
Saboda hakan nan yanzu abin da zai ya bani mamaki, sai gashi Imam Zahabi ya kawo a cikin littafin nan nasa da Siyaru Alamin Nubala. Wannan shine littafin da za ku ji yawancin malamai suna Siyaru Alamin Nubala. Littafi ne kusan mujalladi 20. Idan ka je ka duba mujalladi na farko, shafi na 66 daidai, a ƙarƙashin inda shi Imam Zahabi yake magana akan zikiru mab'athihi, an fahimta ko? Ambatan ainihin aikowar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya kawo hadisin nan na wannan hadisin da ya kawo hadisin kai manzon Allah wurin malami. Muna ƙara gaya wa al'umma, babu laifi ka je wajen malami da matsalolinka, har ma malamin ya maka bincike, matuƙar binciken ba wanda ya saba ma addinin musulunci ba. Idan ka je wajen malami, ɗan uwa Sunusi Kunni, muna muku barka da shigowa wannan fili mai albarka, garkuwa kenan, Allah ya saka da alkhairi. Babu laifi ka je wajen malami. Idan ka je wajen malami kana cikin damuwa, ya maka addu'a ko ya bincika maka waɗansu matsaloli naka na rayuwarka, amma haramun ne ka je wajen boka. Manzo Allah ya ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu, sai ya ce faqad kafara bima anzalallahu ala Muhammadin. Duk wanda ya je wajen boka ko ya je wajen ɗan duban da yake tabbatar da cewa duk abin da yake faɗa gani yayi, annabi ya ce ya kafirce ma abin da Allah ya saka wa manzon Allah, haramun ne. Amma malami mai ba da malami mai ba da magani, mai bincike akan matsalolin rayuwarka, wanda ba boka ba ne, kamar ka je wajen likita ne, babu laifi in ka je wajensa. Kamar yadda gashi hadisin Zuhuri, wanda in ka duba hadisin nan yana cikin Bukhari, gashi shine hadisi na farko a cikin Bukhari, babu ma budi bihi min alwahyi. In ka duba zaka gani hadisin na Aisha, an Urwa an Aisha qalat awwalu ma budi'a bihi an-nabiyyu min alwahyi. Farkon abin da aka fara ma manzo Allah wahayi shine ar-ru'ya as-salihah, shine mafarki na ƙwarai. As-salihah, summa hubbiba ilayhi al-kala, sannan aka sa wa manzo Allah sanya ji ya kadaita. Fa kana ya'ti Hira, fa kana yakalu bi gari Hira. Ya kasance a ruwayar Bukhari fa kana yakalu bi gari Hira, a wannan ruwaya kuma fa kana ya'ti Hira, ya kasance yakan je Hira, fa ya tahannasu bihi, yayi bauta a cikin wannan kogo na Hira, ai ya ta'abbadu, ya ta bauta al-layali zawatil adad, dare ma'abota adadi, wa ya tazawwadu lizalika, sai ya dawo ya nemi guziri, summa yarji'u ila Khadija, sannan ya dawo wajen Khadija, fa ya tazawwadu limithliha, ya ƙara ɗaukan guziri misalin abin da zai ishe shi na abinci, hatta faja'ahu al-haqqu, har sai da gaskiya ya zo masa, wa huwa fi gari Hira'in, yana kogon Hira. Faja'ahu al-malaku, sai mala'ika ya zo masa, Jibrilu kenan, fa qala, ya ce mai ikra, kayi karatu. Fa qala, fa qultu, sai nace ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne. Fa akadani, nan ne wannan mala'ika ya kama manzon Allah, fa gaddani, ya matse ni, hatta balaga bin aljahd, har sai da wahala ya kai matuƙa a gare ni. Summa arsalani, sannan ya sake ni. Fa qala, sai ce ikra, kayi karatu. Fa qultu, sai nace ma ana bi qari'in, ni ba mai karatu ba ne. Fa akadani athaniya, ya kama ni karo na biyu, fa gaddani, ya matse ni, hatta balaga min aljahd, sai da wahala ya kai tsanani a gare ni. Summa arsalani, sannan ya sake ni. Fa qala, sai ya ce ikra, kayi karatu. Fa qultu ma ana bi qari'in, na ƙara cewa ni ba mai karatu ba ne. Fa akazani, ya ƙara kama ni, fa gaddani salisa, ya ƙara matse ni karo na uku, hatta balaga bin aljahd, sai da wahala ya kai matuƙa zuwa gare ni. Summa arsalani, sannan ya sake ni. Fa qala, sai ya ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Sai manzo Allah ce kayi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halicce ka, hatta balaga ila qawlihi ma lam ya'lam, har sai da ya kai zuwa faɗan Allah ma lam ya'lam. To lokacin da haka ya faru, faqalat, sina na Aisha tace, faqalat, sina na Khadija tace faraja biha tarjifu fu'aduhu, sai manzo Allah ya dawo zuciyarsa tana cike da tsoro, hatta da kala ala Khadija, har sai da ya je wajen Nana Khadija. Faqala, sai ya ce mata zammiluni, ku lulluɓe ni. Fa zammaluhu, sai suka lulluɓe manzon Allah, hatta zaba anhu rau'u, sai da tsoro ya tafi gaban zuciyar manzon Allah. Faqala, sai ya ce ya Khadija, ya ke Khadija, mali, me ya same ni ne? Faqala ya Khadija mali, me ya same ni ne? Wa akbar hal kabara, ya bata labari. Wa qala, ya ce qad kashitu, haƙiƙa na ji tsoro alayya a gare ni. Qad kashitu, haƙiƙa na ji tsoro alayya a gare ni. Faqalat lahu, sai ta ce qad kashitu alayya, Haƙiƙa kin ji tsoro a gare ni ko? Faqalat lahu, sai ta ce masa kalla. Shi ya tambaye ta, qad kashiti alayya, haƙiƙa kin ji tsoro a gare ni ko? Faqalat lahu, sai ta ce masa kalla, ba haka ba. Fa wallahi, da Allah na rantse, ma yukuzika la yukuzika Allahu la yukuzika Allahu abadan. Allah ba zai taɓa cutar da kai ba, bai taɓa taɓar da kai ba. Saboda me? Innaka latasilur rahima, wallahi kana sada zumunta. Wa tasduqul hadisa, kana yin magana, kana yin gaskiya a wurin zancenka. Wa tahmidul kalla, kana ɗaukar nauyin wanda bai da shi. An fahimta ko? Wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi, duk ɓangaren gaskiya kana taimaka musu. Sai sun man dalakat Khadija, sai Khadija ta ce wa shi manzo Allah, to tashi. Bayan annabi ya gaba bata wannan labaran abubuwan da ya gani, sai ta ce mai tashi. Hatta atat bihi ila ammihi Waraqa bin Nawfal, ta ɗauke shi ta kai shi wajen amminsa da ake kiran shi, ɗan uwan sa da ake kiran shi Waraka ɗan Nawfal bin Asdin bin Abdul Uzza. An fahimta ko? Idan an ce ammu shine ainihin ƙanin uba, to shi wannan Waraka bin Nawfal ƙanin uban Nana Khadija ne. Wa kana imra'an tanassara fil jahiliya, da yayi addinin Nasara lokacin yana jahiliya. Wa kana yaktubu al-khatt al-ibrani, ya kasance yana rubutu da yaren Ibrananci. Wa yaktubu bil arabiyyati min al-injili, yana rubuta Injila, Bible, yana rubuta shi da Larabci. Masha Allah, abin da Allah ya so an yaktuba, ya rubuta. Wa kana shekan, ya kasance tsoho ne, kada amiya, ya ma makance. To a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo inda yake, faqalat, sai na Kariya tace ma Warqa bin Nawfal, isma min ibn akika, ka saurara daga dan dan uwanka. Faqala, sai ce, yabna aki, ya kai dan uwana, matara, me ka gani ka firgita haka? Irin it means an kawo manzon Allah wurin malami, malamin kuma gashi nan zai yi bincike ya ma manzon Allah bayani akan abin da yake faruwa da manzon Allah. Wannan babu laifi, gashi a cikin Siyar A'lamin Nubala, kuma Imam Bukhari ya kawo shi a cikin littafin sa na Sahih Bukhari, shine ma babi na farko, babu bada'un min al-wahyi. An fahimta ko? Eh, babu bada'in min al-wahyi. An fahimta ko? Ko babu ma budi bihi min al-wahyi, duk zai ɗauka. In ka duba babu ma budi bihi min al-wahyi ko babu bada'in min al-wahyi. Sai ya ce masa, fa akbarahu, sai manzo Allah ya ce mai kaji kaji abin da nake gani. Sai shi Waraka sai bincike irin nasa. Fa qala, sai ya ce, hazan namusul ladzi nazzala ala Musa. Abin da ka gani ai ba komai ba ne, mala'ika Jibril ne wanda Allah ya saka wa annabi Musa. Kaga amma annabi bincike kuma an gaya mai gashi. Wa ya kawo? Babban ɗalibin Ibn Taymiyyah, Imam Zahabi, a cikin littafinsa Siyar A'lamin Nubala. An fahimta ko? Gashi. Allazi anzala ala Musa. Sai Waraka yake cewa, ya laitani fiha jaza'an iz yukhrijuka qaumaka, ina ma a ce ina da wani motsi, ina da wata lafiya, ina da wata dama lokacin da mutanenka za su kore ka daga garinka. Wato ma'ana ya gano abu na biyu. Abu na biyu da ya gano cewa mutanen Makka za su kore manzon Allah har sai ya koma wani gari. Sai manzon Allah kamar abin ya bashi mamaki, sai ya ce, aw mukuriji yahu, yanzu mutanen garin Makka za su kore ni? Za su kore ni? Kala na'am, sai ya ce eh. Inna lam ya'ti ahadun bi misli ma ji'ta bi illa uziya. Babu mutumin da zai zo da misalin abin da ka zo da shi sai an kyamace shi, an ƙi shi, illa ujiya, sai an ƙi shi, au uziya, ko sai an cutar da shi. Wa in yudrikni yawmuka, amma da zan kai lokacin kana raye, shi Warka ke gaya wa annabi, ya ce ansuruka nasran mu'azzaran, wallahi zan taimake ka, zan yi maka taimakekeniya, taimako mai ƙarfi, shine ma'anar mu'azzaran. Imam Zahabi ya ce ma'anar mu'azzaran ai ƙawiyyan, taimako mai ƙarfi. To wannan shine Waraqatu bin Nawfal. To sun malan shab Waraqatu an tuwafiya, sannan Waraka bai zauna a duniya ba, bai daɗe ba sai ya rasu. To kaga ya gano abubuwa da dama. Kai an kai nabi, annabin ƙarshen zamani ne, wanda abin da ka gani mala'ika Jibrilu ne, mutanen garin ka za su kore ka, sannan kuma ni ba zan kai lokacin ba, zan mutu. Abubuwa guda huɗu. Kaga wannan ba duba ba ne, ba tsubbu ba ne, manzon Allah aka yi ma. To babu laifi ka je wajen malami, amma haramun ne ka je wajen boka. To abin da nake so ku fuskanta nukuran mu ta ƙarshe a cikin wannan bayanin, a ƙarshe sai ya sauko sai ya ce farwa Tirmizi, Imam Tirmizi ya rawaito.
An Abi Musa al-Ansari, daga Abu Musa al-Ansari, an Yunus bin Bukair, daga Yunus ɗin Bukair, an Uthman bin Abdurrahman, daga Usman ɗan Abdurrahman, an Zuhuri, daga Zuhuri, an Urwa, daga Urwa, an Aisha, daga Aisha, su ilan Nabiyu, an tambaye manzon Allah. An gane ko? An waraqatin, me halin waraka? Wato abin da suke so Wahabiyawa su nuna mana, iyayen annabi yan wuta ne. Amma ga wanda su waɗanda sun mutu ma an tabbatar mana wa qad tanassara fil jahiliya, babu inda aka ce waraka ya musulunta. Amma gashi an samu isnadi, an inganta isnadin cewa Waraka ɗan aljanna ne amma Abdullahi ɗan wuta ne. Waraka ɗan aljanna ne amma Abu Talib ɗan wuta ne. Waraka ɗan aljanna ne amma ainihin Nana Amina ‘yar wuta ce. Amma ga malamansu suna inganta wanda ba su kai ko farcen manzan Allah makami ba, wanda ba su kai ko farcen iyayen manzan Allah makami ba, su ana cewa ‘yan aljanna ne amma iyayen manzan Allah ‘yan wuta ne. Gashi a cikin littafin Wahabiyawa. Su'ilan nabiyu, an tambaye manzon Allah an Waraka, wai ya halin Waraka, kamar yadda aka tambaye shi fa wai halin iyayen shi. Haka kamar yadda aka ce aina abi ɗin nan, hadisin Hammadu bin Salama, inna abi wa abaka fin nari. To haka ma an tambaye manzon Allah shi wannan Waraka wanda ya ma manzon Allah bincike lokacin da manzon Allah ya ga malaika Jibril, wai ko kuma wanda ya ma manzon Allah istihara lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ga malaika, an tambaye manzon Allah, faqala lahu Khadija, tace Khadija, innahu ya Rasulullah, ya annabin Allah, kana saddaqaka, shi wannan mutumi fa ya gazgata ka, wa innahu mata qabla an tazhura, gashi kuma ya mutu kamun ka bayyana. To fa shi ma Waraka ya mutu tun kamun manzo Allah sallallahu alaihi ya bayyana ya zama annabi, tun kamun a aiko shi, wa anzir ashira takal aqrabi da ya mutu. To shi menene makomansa? Amma ta ce kana saddaqaka, ya gazgata ka. Kamar yadda shi ma Abu Ɗalibin ya ce wallahi lam yasulu ilayka bi jam'im hatta uwasida fit turabi da fina, wallahi ya Rasulullahi babu wani wanda ya zo kusa da kai ballantana ya cutar da kai. In kaga an yi haka, in ji Abu Ɗalibin, sai dan an turmuze ni a cikin ƙasa ne. A can ƙarshe ya ce wa alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina, ni Abu Ɗalibin na yadda na aminta duk addinin Allah ba kaman addinin Allah Muhammadu. Wannan yana nan a cikin littafin sira, kowa ya kawo. Amma duk wannan baitota ba su isa su nuna ma duniya cewa Abu Ɗalibin ɗan aljanna ba ne, ba za su gamsar ba, saboda ƙiyayya da ake wa manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah. An fahimta ko? To sai gashi ita na Khadija ta ce kama saddaqaka, kamar yadda ya gazgata ka, amma wa innahu mata qabla an tazhura, gashi ya mutu kamun kai ka bayyana, qabla an tazhara, kamun kai ka bayyana, gashi ya mutu qabla an tazhara, kamun kai ka bayyana. Faqala, sai annabi ya ce ra'aituhu fil manami, na ga Waraka a cikin bacci, na ga Waraka a cikin menene? A cikin bacci. A cikin menene? Bacci. Alaihi siyabun bid, a jikin shi akwai tufafi farare. Law kana min ahlin nari, inda dan wuta ne shi, lakana alaihi libasun min gairi zalika, da kayan shi ba irin haka za a gansu ba. Wai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake faɗan wannan, amma ya kasa faɗa akan Amina, ya kasa faɗa akan Abu Ɗalibi, ya kasa faɗa akan Abdullahi. Gashi sun kore iyayen manzon Allah wuta, gashi kuma sun tabbatar da Waraka wanda ko kumban Abdullahi bai kai ba, shi kuma dan aljanna ne. Shi kuma menene? Dan aljanna ne. Eh? Sai Malam Imam Zahabi ya ce wa ja'a min marasil Urwa, ya zo a cikin hadisai na marasil na Urwa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo ya ce ra'aitu li waraqatin jannatan aw jannataini, na ma gani ya tabbata ga Waraka aljanna kwara ɗaya ko aljanna guda biyu. Shi wannan Warakan wanda ya ma annabi bincike kuma bai shi ma bai musulunta ba, amma gashi a cikin littafan sun tabbatar da hadisai da suke nuna cewa Waraka ya musulunta, Waraka dan aljanna ne, amma Wahabiyawa sun kasa tabbatar wa iyayen annabi yan aljanna ne, amma Wahabiyawa sun kasa tabbatar da Abu Ɗalibin ɗan aljanna ne. Abin da yake faruwa kawai, Wahabiya ba sa son dangin manzon Allah. Wannan fa Imam Zahabi ya kawo, babban ɗalibin Ibn Taymiyyah. In an ce Imam Zahabi a cikin tarihin kusanci da Ibn Taymiyyah, to magana ta riga ta ƙare. Kusan shi ne ma babban ɗalibi, sai irin su Ibn Kasir, sai irin su Abdulhadi Ibn Abdulhadi. Saboda haka ina so Wahabiyawa, dan Allah ai muƙarana tsakanin hadisin inna abi wa abaka finnar da hadisin da yake magana akan Abu Ɗalibi cewa kuna cewa ɗan wuta ne.
Da kuma shi wannan Waraka, ku faɗa mana wani hidima yayi wa addini ƙwara ɗaya. Abin da ya wa Annabi ɗaya ne kawai, shine binciken da ya mai akan me ya gani. Kuma binciken da ya ma Annabi akan me ya gani bai kai hidimar da Abu Ɗalibin ya ma manzon Allah ba. Amma kun kora Abu Ɗalibin, kun ce ɗan wuta ne, amma gashi a cikin littafin kun ce Waraka ɗan aljanna ne. Wahabiyawa, a cikin addinin ku akwai gyara. Wallahi tallahi akwai gyara a cikin addinin ku Wahabiyawa. Ba ma ƙaramin gyara ba, kuna ba mu takaici. Saboda haka wannan saƙo ne zuwa ga Dr. Jaki, shi ma na taɓa ji ya yi bayani akan abin da ya shafi shi Abu Ɗalibin. Saboda haka ga saƙona nan kai tsaye zuwa gare ka, ya kai Dr. Himar, saurara kuma a ji ilimi daga wurin malamanku. Duk da kai baka ɗauko littafi ka buɗe ka karanta haka, abin da ka iya tatsuniya da cin mutuncin mutane. Ban abin da nake so da kai Dr. Jaki, wannan mahaifiyar taka da ka kasa ka hana ta zuwa roron wake. Wallahi ƴan uwa, na ji wannan labarin da kunne na a wurin mutum ingantacce, babban mutum, ciyaman ne, ciyaman da local government ɗinsu. Ya faɗa min wannan maganan baka da baka, ba da labari ba. Ya tabbatar min da cewa wallahi mamar Dr. Idris bai iya ciyar da ita ma sai ta fita ta je ta yi roron wake. Eh, domin in ka kiyaye haƙƙin mamar Dr. Idris, wallahi ba za ta fita su je roron wake ba. Roron wake, roron wake. Duk wanda ya zaman ƙauye ya san roron wake. Me ake nufi da roron wake? Wani babban mutum ne zai yi ainihin gona ta wake, hekta hekta, sai a tafi tun safe. Ka je idan ka yi bokiti uku, ka tara mai, ka tsince mai, ka haɗa mai, ka ɓare mai. In har ka yi bokiti uku, to za a baka loka biyu a ciki ko loka uku. Shi ake ce ma roron wake. To wallahi al'azimu maman Dr. Jaki tana yin wannan aikin a gonan waɗansu can a biyata. Eh, kuma in na yi ƙarya ya zo ya ƙaryata ni. Har yau tana wannan aikin, yanzu a cikin lokacin yin wake ne, yanzu ma tana nan tana fita. Inda ya kula da haƙƙinta, ina za ta fita ta tafi roron wake? To mamashi tana zuwa roron wake. Mutumin da ya kasa kulawa da mahaifiyarsa kuma dama ina zai iya kulawa da sauran al'umma? Saboda haka a kula da haƙƙin iyaye. Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya, ya ce wa bil walidayni ihsana. Allah ya zartar da hukunci kar a bauta ma kowa sai shi, ya ce iyaye kuma a kyautata musu. To lallai da Jaki a samu a rabu da iyaye lafiya, kuma a samu a kyautata ma iyaye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.